Abubakar Y. Suleiman, da sakataren gwamnatin jiha Barista Ibrahim Muhammad Kasim, da chief of staff na gidan gwamnati, da kuma kwamishinoni na jihar Bauchi, da kuma kwamishinan 'yan sanda, da sauran shugabanni na jami'an tsaro da suka hada da darakta na SS da shugaban jami'ai masu kula da tsare al'umma na civil defense da dukkan jami'an tsaro. Mai girma gwamna ya zo da su a cikin tawaga domin jajanta wa al'ummar wannan gida da kuma al'ummar jihar Bauchi. Kai tsaye za mu je ga shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, CP Muhammad Awal Musa, domin ya yi jawabi ga al'umma da kuma mai girma gwamna. CP, bismillah.
Assalamu alaikum jama'a. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, aminci ya tabbata ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun zo da mai girma gwamna don mu yi ta'aziyya dangane da wani abu na rashin kyautatawa da aka yi wa yaro ya rasa rayuwarsa. Muna nan muna ci gaba da bincike akan yadda abin ya faru, da zimmar da fata insha Allahu za mu kai ga gaci mu kama wanda suka yi wannan mummunan aiki. Mun yi magana da mai girma gwamna a kan matakin da za mu ɗauka ga waɗanda suke kan tafi da rayuwar mutane, musamman ma ganin cewar, okay. Da farko lokacin da abin ya faru ba a sanar da mu akan lokaci ba. Lokacin da yaro ya ɓata ya kamata da a ce an sanar da mu. Muka samu labari ta kafofin yada labarai na social media. Sannan muka ƙoƙari muka yi tracing mu ga a wane gida ne abin ya faru da kuma ya aka yi abin ya faru. Bayan mun ji wannan, ɗaya daga cikin matakin da muka ɗauka na ɗaukar jawabi na uwar da yadda abin ya faru a farko da kuma ita gawar da yadda aka same ta. Sannan muna ta ƙoƙari kuma mu ga cewar akwai, muna zargin akwai sakaci na masu makarantar ita kanta, tunda ya kamata an bar yara a waje wanda suka zo karatu, ya kamata a ce sun samar da masu gadi a waje na makarantar da za su duba ko kaya ko yaran da aka zo da su, iyaye suka zo da su wajen yin karatun. Yana ɗaya daga cikin matakan da za mu ɗauka na bincike mu ga wane ne a ciki ya yi sakaci da rayuwar mutane don a ɗau mataki a kansa. Kuma ina kira ga mutane, irin halin da ake ciki na irin waɗannan abubuwa na a kashe mutane don a yi tsafi da su ko a nemi wani abun duniya, yana da kyau a ɓangaren mu ma mu baza idanunmu mu kula da yadda muke kai kawo da yaranmu da irin zamantakewar da muke yi, saboda in Allah ya ba mu sa'a mu ma za mu iya kama su. Abin da muke buƙata haɗin kai. Duka kowa zai iya yin aikin ɗan sanda, amma sai mun zama mun jajirce, mun kula da environment mu. Insha Allahu ina son jaddada mai girma gwamna ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da yin bincike. Duk kuma abin da muka samu wani ci gaban, Allah ya da za mu sanar da ku. Mun gode.
To madalla, jawabi kenan daga bakin kwamishinan 'yan sanda. To kai tsaye za mu je ga mai girma gwamna domin ya gabatar da ta'aziyarsa. Mai girma gwamna, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma deputy gwamna, mai girma kakakin majalisa na jihar Bauchi, kwamishinoni da muka zo da su, sakataren gwamnati, kwamishinan 'yan sanda, darekta na SSS da kwamanda na civil defense da sauran manya-manyan baƙi da muka zo da su, da al'umman wannan gida, musamman ma wannan gidan bare-bare mai albarka, da sauran al'ummanmu da suke nan, assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin kaina da gwamnatin jihar Bauchi da iyalaina da manya-manyan mukarraban gwamnati da jami'an tsaro, mun zo ne mu isar da ta'aziyarmu bisa wannan Mummunan rashi da muka yi na kisan gilla, na tsafi, na cin mutuncin ɗan adam wanda ya faru shekaran jiya a garin Bauchi. A gaskiya ba mu ji daɗi ba, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya ce, mu ma ba mu samu labari ba sai a kafofin labarai. To a gaskiya saninku ne cewa Bauchi muna, gwamnatin jihar Bauchi muna haɗa kai da jami'an tsaro don mu kare haddin ɗan adam. Duk miyagun mutane da suke addaban mu a ƙananan hukumomi, ana iya ƙoƙari ana kame su kuma ana daƙile su. Sai gashi kuma abin da ake tsammani a wani wuri ya zo har cikin gidanmu. Kamar yadda shi jami'an 'yan sanda ya ce, ya kamata mu ji tsoron Allah kuma mu zama alƙalan kanmu, mu dinga sanin me yake faruwa a kusa da mu. Wayannan makarantu, wanda wannan makaranta ba na gwamnati ba ne, ba wai muna zuga kanmu ba, irin wannan insha Allah ba zai faru a makarantar gwamnati ba. Mun yi na'am da makarantu, musamman ma wanda suke zuwa su gina makarantu don sama wa 'ya'yanmu ilimi, amma ba za mu yarda da makarantu inda rayuwar mutane zai dinga salwanta ba. Iyaye a kula da inda za a kai yara, kuma su ma makarantun su san cewa akwai ƙa'idodi na kasancewa ka ba da ilimi. Dole tsaro yana ciki. Shi ya sa ma a yanzun nan na ba da umarni wa ma'aikatan ilimi da shugaban 'yan sanda a rufe wannan makaranta sai an duba yadda take, saboda ba za mu yarda da irin wannan abu ba. Mun san cewa akwai wanda karatunsu zai taɓu, amma dole sai an yi bincike, saboda akwai makarantu irin wayannan da yawa. Za mu duba inda muke da rauni a gwamnatance da kuma sauran makarantu da suke ba da ilimi. Dole ne mu riƙa bin ƙa'idodi. Mu ma iyaye mu san muna da nauyi a kanmu. Mu ne 'yan sandan kanmu. 'Yan sanda ba za su iya mana komai da komai ba. Yanzu duniya ya ɓaci, da mutane ake tsafi, ake abubuwa na ƙungiyanci saboda neman duniya. Insha Allahu, kamar yadda Allah yake ba mu sa'a da addu'an iyaye da naku, za mu kama irin wayannan miyagun mutane a cikinmu insha Allah. 'Yan ta'adda Allah ya sa muna samun galaba a kansu, balle wannan irin abubuwa da yake faruwa a cikin gidanmu. Rashin tausayi ne, rashin mutunci ne, kafirci ne ka ɗauki mutum yaro ƙarami ka cire masa idandunansa da sauran abubuwan jikinsa saboda biyan bukatanka. Inda a ce yaron nan ya rasu ne haka kawai saboda ya fita daga aji ya faɗi a kwatami, da sai mu ce ba wani abu ba, wannan ƙaddara ne. Amma yaron da aka samu an ciccire masa abubuwan jikinsa, to wannan ya nuna cewa 'yan ƙungiya ne suke irin wannan. Dole ne mu ɗauki matakai. Allah ya ƙara mana haƙuri. Allah ya ƙara wa iyayen wannan yaro haƙuri. Mutanen anguwa da sauran mutanen gari, Allah ya ƙara mana haƙuri. A daɗa buɗe idanu, a daɗa sa idanu. Muna da miyagun mutane ƙwarai da gaske saboda zafin talauci da ya damu mutane. Kuma insha Allah za mu kawo ƙudurori da yawa inda za mu yayyafa ruwa iya gwargwado. Allah ya taimaka. Mun gode, Allah ba da haƙuri. Assalamu alaikum. Mun gode.